To malam, ai yanzu kusan duk wanda yake ƙasar nan ko kuma a ce duniyar ilimi, musamman wanda ya san cikin muhimman, yau in za a ce a fitar da muhimman mutane a ƙasa Najeriya, malam kana daga ciki. Shi yasa wasu lokuta akan ce to duk wasu abubuwan nan kuna gani kuna sani, duk da gaskiya kana ƙoƙari daga cikin malamai ban yi tsammanin a ce akwai na biyunka ba wanda a ce yana gaba da kai wurin ƙoƙarin ankararwa da wayar da kan hukuma da al'umma da taron aradu da ka, wanda mafi yawan mutane na sha ji kakan ce to in dai ma mutum bai dan taka wani mataki bai kamata wasu abubuwa ya shige su ba gudun fadawa wata fitina kuma ta daban wadda mutum bai sai da zai ba. To abin da ni nake tunani malam, a irin haka menene tunaninka? Na san ka sha gaya ma hukuma gaskiya da ba su shawarwari. Har yanzu na san wannan musamman zaman ka a yau idon su yana kan kamala da wani shiri mai albarka. Menene za ka so a ce ka ba da shawara a yanzu saƙonka ya tafi ga su jagoran al'umma su lura da kaza ko su tashi tsaye ga abin da zai faɗo a nan wajen?
Eh to, abubuwan da na gyara suna da yawa ƙwarai da gaske. Domin gyaran ba kawai hukuma ba ne, da hukuma da mutane, jama'a kanmu da su kuma irin fanɗararrun yaran nan. Ko ina ne ka taɓa akwai gyara. To amma irin wannan gaskiya wanda ake ba laifi shine shugaba.
Na'am.
Domin aka ce kamar Larabawa su yanda suke cewa ne, in ka zo ka ga gida mai gida yana ganga, to kar kai mamaki in yara suka yi rawa.
Na'am.
Domin mutane kullum shugabanni suke bi. Wato ya kamata na ɗaya dai ba lokacin bacci da kasala a cikin wannan al'amari. Maganan tsaro ba maganan bacci ba ne. Ya kamata al'umma gaba ɗaya ce za ta yi yunƙuri ta ce la ba ta yadda ba. Bari in ba ku misali. Boko Haram ɗin nan da kuke ganin su ɗin nan, yanzun nan in kun ɗauke su kuka kai su Ibadan,
Mm. Mm.
nan take al'umman za ta ƙi su. Yanzun nan za gane su.
Mm.
Boko Haram ɗin nan in ka ɗauke su ka kai su Kano, nan take al'umma za ta ƙi su.
Saboda?
Ah, za ga bambancin su da Kanawa.
Na'am.
Za ga bambancin su da Ibadan.
Da mutanen Ibadan, na'am.
Ashe in ka samu irin wannan ta'adi, al'umma ce ta rungume su.
Mm.
'Yan uwan al'umman ne. Saboda haka sai ka kira al'umman ka taimake ta, kamar yanzu bare-bari a taimake su, a yadda a musu tsari, a yi musu training dukkansu su fito da wayannan mutanen. Za su iya.
Na'am. Na'am. Ba a kai wasu bare da ba su
In ka kai bare yana tunanin rayuwar shi da rayuwar shi, me yasa zai mutu? Amma wannan ya ɓata muku ƙasa. Yanzu yanda ya kashe aka kashe noma, aka kashe kifi, aka kashe komai a ƙasar. To in an taimake su aka ba su makamai aka musu training, yanzu nan za su fitar da su. Haka Fulanin daji.
Mhm.
Ka samu Fulani irinsu,
Mm.
ka yi musu training ka sa su daji. Za su tsayar da su.
Mm.
Akwai wasu bayin Allah sun zo mun daga Kaciya, Fulani suna ce mun kaga yara sun hana mu noma da sauransu. Su nawa ne? Suka ce ba su fi su 1000 ba.
Mhm.
To mutanen da ke daji za sun kai nawa? Suka ce kamar 50,000.
Mutanen su maɓannatan ba su hi su 1000 ba.
Dajin Kaci. Duk eh
Yawa. Amma mutanen garuruwan ƙauyuka ƙauyuka.
ƙauyukan sun kai 50,000.
Na'am.
Eh to in kun kawo 3,000 aka yi training ɗinsu aka ba su makamai, ya za su iya danne wancan? Suka ce haba, yanzu nan za gama da magana.
Mm.
Yanzu yanzu nan za gama da magana.
Mm.
In Igbo na fitina, Igbo na fitina, in ka tura mashi Bahaushe za ce Hausa kill Igbo.
Mm.
Amma ka yi ai akwai Igbo da yawa da ba su son fitina.
Mhm.
Ga su nan da kantunan mu, ga su kuma suna abun nan. Ka tara su ka yi lijin ɗinsu ku je ku danna wancan, za ka gani.
Mm.
Yanzu nan an samu matsala sauƙi.
Mm.
Saboda haka yaƙin ma kowa da wanda ke yaƙi. Kaga Turawa da suke yaƙin duniya na biyu da suka ɗauke mu nan sai suka kai mu can Indiya wanda muka yi baƙi baƙi da su, ba su kai mu Germany ba.
Mm. Na'am.
Su kowa da irin wanda yake yaƙi da shi.
Amma su a yanzu a matsayinka na za a ce muka dawo muka aje malanta gefe malam, ai kusan kana daga cikin nau'i na jami'an tsaro na ƙasa.
Wanda kana da hanyar da ake ganin za ana sauraron ka kuma za su iya karɓar shawarwarinku. Su yanzu jagorori irin wannan, malam, ba sa ba ku dama ne ku ba su shawara, ko in kun ba su ba sa karɓa ne, ko kuma kuɗin ne ba kwa ba su?
So jami'an tsaro abu biyu ne, faɗa biyu suke yi. Kun san ko jihadi, ai jihadi biyu ne: akwai jihadin nafs, akwai jihadin adu, maƙiya. To defense ɗin, kuɗin da yake in ka sa mutum shugaba na soja ko na air force ko na wannan na wannan, kuɗin da ake tura musu shi ma zai iya ɗauki hankalinsu daga yaƙi.
O, kuɗin da yake ƙarƙashin ma'aikatunsu.
Kuɗin yadda za ta tafiyar da shi, a rarraba kuɗi, a yi kaza, kuɗi ne mai yawa ba na fita hankali.
La haula wala quwwata.
To yaushe za ka haɗa wannan da wancan? Daga cikin abun ana so a gyara defense, a cire kuɗi a hannu kawai soja ce ina son bindiga, in bindiga je ka yi. Amma control na kuɗin ya zama ko kuma wani kwamiti ko senate committee ko wani kwamiti shi controlling kuɗi. Commander da ka sa brigade commander, kuɗin sojojin, abincinsu, kuma shi zaka ba. To yaushe yake fama da miliyoyin kuɗi a hannun shi da kuma ana halbi? Haka police. Ba kayan aiki. Ba kayan aiki. Mun je wani wuri maganan sulhu Southern Kaduna, suna buƙatan, police na buƙatan motan APC, wato wanda za su shiga ana halbe-halbe su laɓe. Suna buƙatar wajen 10, amma ɗaya ce kawai akwai duk wuri. So na kayan aiki.
Kusan
Saboda haka al'amarin shi yasa kullum muke kira a yi garan bawul. Ba bacci. Kullum nake gaya ma hukuma tana bacci, to hukuma ta bar bacci, ba lokacin bacci. Wannan baccin da suke shine ake kisan nan. In ka je ƙauyuka ba hukuma, mutane ne ƙauyawa suna kashe juna. Ba wani tsakaninsu.
Abin da ake magana cewar jami'an tsaron, malam, su ma cikin korafin da muke ji suna bayani shine ba su da yawa, banda karamcin kayan aiki, sun yi kankanta ga tafiye da ita wannan ƙasa ta mai albarka.
Haka.
Ita gwamnati, me kake ganin hikiman da yasa, ko kuma wani an karwa za a ciwo ya kamata fa ta
Abin da ya sa shine wato ba sa ɗaukan muhimmi a ƙaddamar da shi akan wanda ba muhimmi ba. Bari in baka misali. Mutum ne bai da kuɗi isasshe, ya je kasuwa, yana so ya cefane. To shi kuma yana kwaɗayin magi, yana kwaɗayin ɗan kifi haka, ɗan kayan daɗi haka, amma bai da shinkafa isassa, bai da me za a ce, Masara ko abun nan.
Masara.
Sai je siyo kayan daɗin da ɗan kuɗin ci, amma ya kasa sayan kamar sai buhun magi, amma ya samu kwanan shinkafa.
shinkafa da
To haka suke da budget.
Na'am.
Haka suke da budget. Shi ya kawo ba kuɗin da za a cika ƙasa da 'yan sanda, ba kuɗin da za a cika ƙasa da soja.
Na'am.
Misali yanzu, tun da gwamnatin nan ta hau, ta hau ne akwai taɓarɓarewar tsaro. Taɓarɓarewar tsaro shine akwai. Saboda haka in ta hau, maimakon manya-manyan tituttuka, wannan kuɗi biliyoyin nan da za mu kashe mu kawo Chinese su muna, maimakon shi mu yi training 'yan sanda da soja. Tsaya baka wani misali ka gani. A yi training ɗinsu da kuɗin abubuwan tsofaffin hanyar, daga baya za mu zo mu yi su. Domin in mun yi training irin wayannan 'yan sandan da sojan nan muka cika gari da su, za a samu zaman lafiya. Na ɗaya zaman lafiyan su kansu wayannan yaran da suke lalaci, in an yi training ɗinsu na wata 6, yanda za ka ga yaro ya canja an mai training, zai kimtsa kanshi, domin wanda aka ma training na soja, wannan rashin ɗa'an nan duk za a fita daga Za a fita da shi.
Da ƙwaƙwalwar shi.
Za ka ga bambancin wanda ya yi da wannan. Saboda haka in mun yi ta training yaran nan suna shiga soja, za ka ga ɗa'an da za a yi da samun sauƙi. Sannan kuma ɓarayi in sun san sun tsare mota, duk wanda ke mota nan sun yi training, to sun san za a yi ba ta kashi.
Gaskiya.
So su ma za su rage.
Mm.
Shi yasa in ka je irin ƙasa Egypt, irin Morocco, irin inda suke sa yara na training, ba za ka samu crimes ba. Domin kowa ya iya.
Mm.
To maimakon mu yi wannan abu, sai mu kawai mun je mun ɗauko suna mana jirgin ƙasa, suna mana hanyoyi, muna yunwa, ana mutuwa ma ga hanya.
Mm. Ba wanda zai hau hanya.
An kashe kuɗi a abin da bai kamata a kashe ba, shine problem na ƙasa. Sannan kuma tsarin ƙasan shi kanshi ya kamata a zo a duba shi. Ni abin da nake tsoro, domin mulki na Allah ne ya ƙwace ba wanda yake so.
Mm.
Ina tsoro in Allah ya ƙwace wannan mulki a hannunmu, to ƙasan nan ba yadda za a yi wanda za a ba su su ɓatta yadda take.
Mhm. To.
To tun yanzu ga wuƙa ga nama a hannunka aka ce ka raba. Ba wai ka raba ta ƙasan ka yi kaso yanda za a yi adalci ka ƙi. To in ka je ka ba wani azzalumi fa, ba zai maka adalci ba.
Mm.
Shine nake tsoro.
Na'am. Wannan kukan kurciya aka ce jawabi ne mai hankali kawai ne zai gane shi. To, na'am.
Yanzu ne ya kamata a tattaro dukkan mutane da shugabanni a zo a haɗu, a ce a zo a duba ƙasar nan ya za a yi. In autonomy za a yi autonomy, in me koma me za a yi ko mene ne mun yarda. Amma dai a yanzu ya kamata a yi shi. Ba sai lokacin da ba sai lokacin da ba mu mulki ba.